Assalamu alaikum masu sauraronmu. Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zanen Ƙaddarata na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Mai Dambu TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Me shaidarki? Baba, me shaidarki? Katangar gidan nan dai ba ƙarami ba ne, kuma tun Anum tana budurwa aka ƙarasa shi ya tsayi. Baba, shaidar zina na da girma, kin ganta da wani namiji ne? Hajiya Binta kuma to gaskiya ban ganta ba. Kawai dai na ganta ta fito wanka ne talatinin dare kuma na ga ita ba miji ba, ta yaya za ta? Idan ya kasance al'adarta ce ta ɗauke fa za ta yi sallar dare. Ya Sadiq ya jefa mata tambayar haka. Take jikin Baba ma yi sanyi, su kansu Musa da Bashir jikinsu ne mugun sanyi. Shi ne kika kira su kika gaya musu kin kama ta ta dawo daga yawon dare. Ko auren Alhaji Mudi rabo ne ya kai ta gidan shi, amma Anum ba matar da za ta saki rayuwarta a waje ba ne. Ƙaddara da shaiɗanun ƙawaye suka kai ta ga sakin jikinta ga wani namijin. Anum, kina jin abin da Alhaji Mudi Wuntin Dada? Banda ƙaddara da rabo me za ta yi a gidan shi? Wallahi ku ji tsoron Allah. Dukanta kuma dukan da kuka mata Allah zai bi mata haƙƙinta. Daga haka ta juya zuwa ɗakin da Anum take cikin murmushin takaici ta ce mata, tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya sai kai dubu baka fita ba. Da haka tattara kayanki ki koma gidana tunda sun ce za ki kashe mamarku. Haka ta kwashe kayanta ta sana ta tattara ta kai motar Anti Binta ta dawo a hankali ta kalli ƙofar ɗakin malam hawaye na zubar mata sai gani take yi kamar gashi yana mata murmushi. Kuka ne ya ƙwace mata tana yi jikinta yana rawa ta juya tare da barin gidan baki ɗaya ta je cikin motar Anti Binta ta zauna tana kuka. Tunda Anti Binta ta shigo bata ce mata komai ba, ita kanta tausayin Anum take. Tana tausayin rayuwar yarinyar, ta yi kuskure a baya. Amma tun daga lokacin da ta ji labarin rasuwar baba malam, ɗauke wutar da ta yar aka yi addu'ar bakwai ba ta magana da kowa. Kamar mahaukaciya haka ta koma lokacin. Sai da suka haɗa da roƙon Allah amma gabaki ɗaya rayuwarta ya koma abin tausayi. Haka ta yi ta rayuwa ga tsangwamar mutanen gidansu ga na 'yan unguwar. Ƙarshe ma cewa aka yi ta shiga ƙungiyar asiri ne ta biya bashi da mahaifinta. Ai duk wanda ya haɗa shirgi da ita sai ta ga bayan shi. Dalilin da yana ta zaman aure kenan, wannan abin yana cikin dalilin da suka addabi rayuwar Anum. Ta takura kanta da rayuwarta. Tunda ta koma gidan Anti Binta ba ta cika fita daga ɗaki ba duk da gidan cike yake da 'yan mata. Amma hakan bai saka ta sakin jiki da kowa ba sai Anti Binta. Yanayin da take ciki ya kuma dawo mata da ciwonta musamman idan ta ga yadda 'yan uwanta suke nuna tsanarta ƙarara a kan fuskarsu. Yau ma ta je asibitin ta samu ciwon mama. Hakan ya faru ne sakamakon rashin hankalin da baba mata inda take gaya wa Hafsa abin da ya faru da Anum. Wai tana fita yawon dare. Shi ne ɗan Bashir da Musa suka mata faɗa. Binta da Abubakar suka shigar mata tare da haɗa kayanta ta koma gidan Binta. Nan suka shiga zagin sa Anti Binta da Abubakar. Abin da ya ɗaga hankalin mamansu kenan ba su sani ba, tana sauka a gado za ta ban ɗaki ta yanki jiki ta faɗi. Shi ne daga zuwanta suka mata tozarcin da ta kasa ko da kuka. Sai ajiyar zuciya tsabar tashin hankali haka ta dawo gidan Anti Binta kamar ba za ta kwana ba. Ita ma dole aka kai ta asibiti. Rayuwar da Anum ke gani ba za ka taɓa ɗauka ba. Sun so ta tamkar ‘ya saboda yadda suka nuna mata ƙauna, hasali ma ƙaunar da suke mata irin soyayya ne da ake cewa uwa ba kwaɓa uba babu tsanani. Soyayya da aka nuna mata wanda duk abin da take so shi ake so. Soyayya irin ta yaran da babu abin da suka sani sai sangarta da sakarci. Wani irin tashi Anum ta yi wanda bata san kwaɓa ba ko hantara ba. Anum ta tashi bata san komi ba sai zunzurutun rashin kunya da fitsara.
Don haka kwananta 2 aka sallame ta sannan ta dawo gidan Anti Binta. Tana zaune da yamma don ta yi alƙawarin ba za ta kuma zuwa ba sai an sallami mama. Ita kanta mamanta tana mugun kewarta. Amma yadda ‘yan uwanta suka gina zuciyar mahaifiyarsu da ƙin abin da Anum ta yi, ya sa take ɓoye kewar Anum ɗin. Tana daga ɗaki ta ji ‘yar kishiyarta a tsakar gidan Anti Binta ta zo gidan. Alamun ta yi yaji tunda ta zo take sakin surutun abin da mijinta yake mata. Tana daga ɗaki ta ji ‘yar kishiyar tsakar gidan. ‘Yar kishiya a tsakar gidan Anti Binta ta zo gidan, alamun ta yi yaji tunda ta zo take sakin surutun abin da mijinta yake mata. Wallahi maman Shukura, ba halin na ya abu zai hauro min wai dan yana neman aure, ba halin ya shigo gidan ya yi ta masifa kenan. Wai kaya a watse. Ɗago labule nan ina kallon ta, ita kanta a hargitse take domin bra ɗinta har saman kafaɗarta. Daga nesa na fahimci irin matan nan ne masu kyau amma duk ta disashe. Ga mace har mace amma idan ka ga zanin jikinta super blisco ne fa amma yayi mugun fita hayyacinsa. Sakin labulen na yi tare da kwanciya ta ina jin mahaifiyarta ta biyo ta da yaronta ƙarami yana kuka. Shi kanshi idan ka gan shi za ka ɗauka ba ɗanta ba ne. To ban yi mamaki ba domin tunda na ga kayan jikin shi na fahimci kalar uwar shi. Domin wandon jikin shi na shadda ne gizina. Amma wallahi ya fita hayyacinsa, rigar 'yar kanti ce a jikin shi. Aƙalla ana sayar da rigar 3K. Jinjina kai ne tare da sake ɗago labulen na ga kitson kanta tana dariya ta bar gidan. Shigowa Shukura tai tana tsaki. Anta Anu, kin ga sakarci kuwa? Ya san halin Badi'a da ƙazanta. Amma ki ga dan Allah wai yaji tai saboda mijinta ya ce ta gyara. To ai ta yi wa kanta, tana da masu share mata kuka ne, ƙyale ta. Daga haka ban kuma magana ba, na gyara kwanciyata, saboda yarinyar ba ta da wani hankali. Da dare Anti Binta ta tafi asibiti yi aikinta, na ji ana ta shari'a da mijin Badi'a. A nan yake gaya musu abin da take, ga mugun ƙazanta ga shegen rowa tare da son jiki. Sam gidan shi babu inda za ka zauna ka ci abinci, sannan idan ya kawo ma madarar karyawa wallahi tana buɗewa a nan za ta ajiye mishi ta yi gaba abinta. Ya ce tana da masu aiki amma ba za ta hana ka ko ina a ƙazance ba. Ya yi juyin duniya ta gyara ta ƙi, gashi har haƙƙin auren shi ba ta bashi, sai ya yi mata gori. Shi ba wai baya son ta ba ne, a'a. Yadda ta mai da kanta wata mara adalci, yadda yake bayanin bata musanta ba, shiru tai tana zare idanu. Nan baban Shukura ya bata haƙuri sannan ya juya ya bar gidan, ita kuma aka mata faɗa. Sai lokacin ne mahaifiyarta ta kawo ta ɗakin da muke, ta kalle ta ce, Anum, dan Allah ga Badi'a. Wallahi ɗakin mijinta shine rufin asirinta. Ba wai tonawa kai asiri ba, ai kin ga yadda Alhaji yake ɗauke da ɗawainiyar mu, ga na iyalan shi. Yau aka ce baya nan asirin mu ya tonu, amma idan ta zauna a ɗakinta, yaron nan yana da kirki, ga ta nan ai. Mama tana fita na kalle ta tare da sakin murmushin takaici, Badi'a, kina sha'aninki. Shiru ta yi sannan na ce mata, tsakaninki da Allah mijinki yana cutar ki? Cizon lips ɗin da ta yi sannan ta girgiza kanta. Ke ma kin yarda baya cutar ki? Eh, Anta Anu. To me yasa kika rena shi? Idanunta ne suka kawo ƙwalla. Ko baya gamsar da ke ne a shimfiɗar ku? A'a wallahi. To me ya kawo raini a tsakaninku? Wallahi babu komai anti, jin daɗi ko? A wannan lokacin mata suna bin maza domin su kwanta da su, babu ko sisi, shine ke zaki wulaƙanta naki? Baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, shine zaki tozarta aurenki? Kin san iya adadin saɓawa Ubangijin da kika yi? Kawai rayuwar ‘yanci ko? Girgiza kai ta can ƙannenta suka shigo har da yayarta da suke uba ɗaya ta shigo, ita ma bazawara ce. Kallon su ne tare da kallon agogon bangon ɗakin kafin na ce musu, kun zo kun baza kunne da baki da hanci kuna kallo na. Bayan ko da ne muku faɗan ba ɗauka za ku yi ba. Don haka tattara shirmanku ku bar min ɗakina. Don Allah anti ki mana faɗa, wallahi za mu ɗauka. Hajiya yaya duk ta damu. Tashi ne na zauna tare da kallon su kafin na sunkuyar da kaina na fara ɗan tattaɓa yatsuna suna ƙara, sannan na kalle su ɗaya bayan ɗaya na ce musu, duk wadda kuka ga tana ihu ba a mata adalci ba, ku fara duba meye asalin rayuwarta, me ta rasa a rayuwarta, shin aure ibada ne ko rayuwar ‘yanci ne? A iya sani na ni dai na san ibada ne, amma ban sani ba ke Badi'a tana da wani abin da yake buƙata a rayuwar aure ne? Girgiza min kai suka yi, a hankali na lashe busasshen lips ɗina sannan na zuba musu ido kafin na fara cewa, ban sani ba ko za ku ɗauki darasi a cikin zanen ƙaddara ta ba, amma bari na duba kaɗan daga cikin rayuwar da na yi a baya. Rayuwar Anum.
Zaune take a ƙofar gidan ta saka kwanon tuwon shinkafa fara 'yar ɗas, miyar taushe wanda ya ji kabewa da yakuwa, gashi ya sha manjan asali na ƙasar Idda, sai wani ɗaukar ido yake yi. Yarinya ce 'yar shekara 10 cif a ƙofar gidan ta zauna tana shashshekar kuka. Za ka rantse da Allah zane ta aka yi, a'a. Kawai tsabar ƙiyayyarta da tuwo ne. Sake shure kwanon ta abincin ya koma gefe, ta kuma tsalla ihu kamar an yanka naman zuciyarta. Ta fashe da kuka. Haɗa shayi yake amma ga baki ɗaya jikin shi rawa yake. Shi mutum ne da baya ƙaunar jin kukan yara. Don haka ta windon ƙofar shagon ya leƙo yana kallon ta sanye da riga da siket na kanti. Kanta ya sha kitson zare. Idan ta ɗago ta kalli mulmulallen tuwon shinkafar gabanta sai kuka ya kuma ƙwace mata. Kallon ta yayi cikin nutsuwa har tsigar jikin shi yana miƙewa. A hankali ya fito daga cikin shagon ya kalle ta, murmushi ne ya ƙwace mishi. Yadda ta zuba tagumi. Zuwa ya tsuguna yadda zai ƙare mata kallo ya ce mata, yarinya mai kuka, me sunanki? Ɗago kai ta yi tare da saukewa ƙasa ta ce, Anum, me yasa ki kuka? Wai na je na gama shan wahalar makaranta sannan a ce na ci tuwo, wallahi ba zan ci tuwo ba. To me za ki ci? Taliyar Maman Dija. Ta nawa za ta ishe ki? ₦30 shi kenan. I shi kenan. Ciro 50 ya miƙa mata, da sauri ta miƙe zuwa cikin gida ta ɗauko kwano tare da fita da gudu tana murna. Girgiza kai ya cikin nutsuwa, haka ya koma shagon shi ya ci gaba da aikin sayar da shayin shi har ta sayo ta dawo, tana isowa ta miƙa mishi 20 ɗin. Ta ce mishi, mai shayi, ka ga ban maka godiya ba, na gode fa, yau sai dai mama ta ci tuwonta. Murmushi ya tare da girgiza kai yana kallon ta ta wuce da sauri. Anum kenan. Haka ta cinye taliyar ba tare da ta tuno da kowa ba, sannan ta shige ɗakin Umma ta kwanta. Domin kar mama ta ce ta yi sallah, domin ta ƙi jinin sallah. Tana yi ne don ya zama mata dole ta yi, amma da dan ita ce ba za ta yi ba, kuma mama ba ƙyale ta za ta yi ba. Miƙe ƙafa ta yi tare da sakin baki ta fara sharar barci. Tun ƙarfe na 1 na rana take barci har 2. Hasali ma yadda ta kwanta ba za ka ɗauka cewa akwai mutum a ɗakin ba, haka ta wuni. Ban taɓa ganin wannan yarinyar ba sai yau. Ya tambayi abokin shi da suka haɗu kwanan shi da suka haɗu ya mishi sanadin samun shagon ƙofar gidan su Anum. Khadija ita ce ƙaramar yarinya a gidan nan, ƙanwarsa Alhaji Abubakar ce. Ta nan gidan shi ne ko na ce shi ne na ce ko ba ta cika zama a unguwar nan ba sai a gidan yayyinta. Ai shi yasa ban cika ganin ta ba, amma akwai rikici. Na ga za a yi rigimammiya ta ƙarshe. Ya faɗa yana haɗa shayi ga wani matashi. Suna wannan magana ne cikin harshen Buzanci. Ƙarfe 4 na yamma ta fito tana tsala ihu. Za ka rantse yagar naman jikinta ake, amma ina, kawai an ce ta je makaranta ne, wato Islamiyya. Take wannan ihu. Girgiza kai ya yi sannan ya kalle ta tana tsaye da 'yar jakar buhun siminti. To Girgiza kai ya yi sannan ya kalle ta tana sanye da 'yar jakar buhun siminti. To sarkin kuka, zo ki gaya min me aka miki. Ni ba zan je Islamiyya ba ne, akan me? Mama ta ki bani kuɗin tara, Umma kuma ta dake ni wai ban yi sallah ba, kuma da safe na yi sallah. Duka na yau. Yau na ga abin duniya ni Maude. Ai ba a yin sallah haka. Sakin baki dai tana kallon shi kafin ta sunkuyar da kai tana jan kukan da za ta yi. To nawa ne kuɗin tarar? Zan sayi carbin malam, hanjin ligidi, tsami gaye, aya da gyaɗa, ɗan malele. Duk a cikin ki zaki zuba Dija ma. Dago manyan idanu ta kafin ta fara jin wani sabon ƙwalla na zubar mata. Ta fashe da kuka. To ya isa haka. Ai ban ce ba zan baki ba, zan baki na ce. Me na tara mana jama'a? Sai ka rantse da Allah dukanta ya ka ya ciro ₦50 ya bata tare da raka ta har Islamiyya. Rariyar da yake bakin kura. Tana shiga gate ɗin makaranta ya jiyo abin shi. Tunda suka shiga aji Beauty take kallonta. Yau kin zo da kuɗin tara ne? Tura baki dai sannan ta ce mama da Umma sun ƙi bani kuma sai na gaya wa malam. Kallon rashin wayo Zozo ta yi min kafin ta ce min yau wallahi kar ki gaya wa malam. Yau wallahi kar ki gaya wa malam, ki zo zan kai ki gurin Baba Lado. Idan kina son kuɗin tara zai na baki, yana saka miki hannu a nan ɗinki. Wani shegen yawun tsoro ta haɗiye tare da zare ido waje ta koma can gaban ajin ta zauna. Anum, babu ruwanki da ni, idan ya Abubakar ya ji wannan abin yanka ni zai yi kamar yadda ake yanka kaza, kuma ya ce a wutar jahannama ake wurga masu aikata.
Babu ruwanki da ni. Idan ya Abubakar ya ji wannan abin, yanka ni zai yi kamar yadda ake yanka kaza. Kuma ya ce a wutar jahannama ake wurga masu aikata hakan, ni babu ruwana. Ta faɗa hakan tare da canza gurin zamanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.